Batun ganawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf a shi ne yake ɗaukar hankali, inda dama dai an ta yaɗa jita-jitar cewa gwamnan yana shirin sauya sheka daga jam'iyyar shi ta NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai kuma gashi a ranar Litinin da yammaci gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi ganawar sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda bayan ganawar aka ta yaɗa jita-jita cewar gwamnan zai sanar da cewar ya sauya sheka ne, ko kuma a lokacin ganawar ma mai yiwuwa gwamna ya bayyana matsayar shi na ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To amma dai ba a ji wani bayani ba, ana ta zuba ido a gani ko kafafen yada labarai za su wallafa wani ƙarin bayani game da ganawar, ko kuma a ji gwamnan da kan shi ya yi bayani akan ganawar tasu. Idan ana biye da kafafen yada labarai, dama an ji yadda ake ta yada jita-jita a 'yan kwanakin nan, wanda shine ma batun da ya zama mafi ɗaukar hankali a batun dambarwar siyasar Kano, inda har ake ganin an samu rabuwar kai tsakanin magoya bayan gwamna da kuma mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda har wasu ke ganin da yiwuwar a raba gari a sha'ani na siyasa tsakanin gwamnan da kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake ganin hakan zai ƙara zama wata babbar dambarwa ta siyasar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Batun dambarwar siyasar jihar Kano tsakanin gwamna da kuma mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso batu ne da yake cikin manyan batutuwa da aka fi tattaunawa a batun siyasar Najeriya, wanda an ga yadda mabiya da magoya bayan kowane ɓangare ke ta maganganu na nuna goyon bayan su ga ɓangaren da suke marawa baya. To amma a wani ƙarin bayani da daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya yi ƙarin bayani da cewar wannan fa ganawa ba su tattauna batu na siyasa tsakanin gwamna da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, sai dai sun tattauna ne akan batutuwa da suka shafi ayyuka da za su raya jihar Kano, har ya bada misali da wasu tituna da yanzu haka gwamnatin Kano ke ci gaba da aikinsu. Ko da yake ya ɗan yi magana akan cewar batun sauya sheka a jam'iyya abu ne wanda yake zuwa akan gaba, kuma idan batun ya fito to za su sanar da al'umma, al'umma za su san halin da ake ciki. Amma dai bisa wannan ganawa da aka yi tsakanin gwamna da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, babu wani batun sauya sheka da ake ta raɗe-raɗin cewar gwamnan zai fita daga NNPP zuwa jam'iyya ta APC. To amma a ranar Litinin ɗin an ji yadda shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas yake maganar cewar a ranar Talata gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai bayyana matsayar shi na komawa jam'iyyar APC. To wannan batu ne da yake ɗaukar hankali, wanda an shafe makonni a jihar Kano ana ta maganganu akan sauya shekar, amma dai ana ta samun jinkiri daga ɓangaren shi gwamna na bayyana matsayar shi akan cewar yana nan a jam'iyyar shi ta NNPP ko kuma zai koma jam'iyyar ta APC. Wasu na ganin jinkirin komawa jam'iyyar APC din da ake samu daga ɓangaren shi gwamnan jihar Kano ba zai rasa nasaba da batutuwan da suke yawo cewa jam'iyyar APC ta ce ba za ta ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a tikitin yi wa jam'iyyar takara a zaɓen 2027 ba, wanda ake ganin idan ya koma jam'iyyar APC kuma ba a bashi tikitin takara ba, to kamar a komawar ba ta yi yadda ake buƙata ba. Wannan yana daga cikin abin da wasu ke ganin ya sa gwamna yake jinkiri na komawa jam'iyyar APC. Ya fi so ya samu tabbacin cewar za a bashi takara, za a bashi damar yin takara a zaɓen 2027. Ko da yake jam'iyyar tana cike da masu nuna sha'awar tsayawa takarar gwamna a zaɓen 2027, kamar yadda magoya bayan waɗannan 'yan siyasa na jam'iyyar APC suke bayyanawa. Daga ciki akwai magoya bayan Sanata Barau, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, da wasu ke ta kiraye-kirayen ya fito domin yi wa jam'iyyar takara a zaɓe mai zuwa. Haka kuma akwai AA Zaura, tsohon wanda ya yi takara ta sanatan Kano ta tsakiya, shi ma a zaɓen da ya gabata, shi ma magoya baya suna ta kiraye-kirayen ya fito a zaɓen da ke tafi domin yi wa jam'iyyar takara a matsayin gwamnan jihar Kano. Akwai kuma tsohon ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen da ya gabata kuma tsohon mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shi ma ɓangaren magoya bayan shi ke ta kiraye-kirayen ya fito domin ya yi wa jam'iyyar takara. To wannan batu ne wanda ko da a ce gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya koma jam'iyyar ta APC, to lallai akwai turka-turka da kuma rudani da za a iya shiga akan wane ne ya kamata a ce ya yi wa jam'iyyar takara. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu Kuma da zarar wani abu da ya kamata a ce kun sani ya bayyana, to za mu sanar da ku a wannan kafa da muke fatan za a ci gaba da bibiyar mu domin samun sharhi akan manyan labarai da suka shafi al'amuran siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, nishaɗi da makamantansu.